E ba ki waduwa ba ki ka. Amma da na mamman kaka. Ayya. Amma da na mamman kaka. Ayya. Ko da mamman ƙarfi ne. E ba da yaro ba. Sai wala ta mai na shamsu yaro Ramadan. Ramadan. Ai na gaya maku jamisawa, ko daura mata na shamsu yaro yemi, ina siya mai nusa, ina siya mai nusa, wance ni mai agogon hannu, abu, abu, abun sanata barka da shekara bin roƙo, abun sanata, ina gode da halin gauna, abu, abu.
Bayan ka.
Nan dambe ya kai, in ya ji kiɗin ɗan shagon ba a garge sai ya ban kuɗi.
Ga dambe nan an shiga tsakanin Dogon Asamo mai hula ga kai da bulon jeans, sai Kamal na wuta-wuta shine mai baƙin jeans guntu daga Gurmaɗa.
Ya gode dan girma. Kano ne ga ɗan shago ciwon sanata.
Dogon Asamu na ɓangaren Jamus mai hula ga kai ne da gajeren wando a bulu.
Da mu ɗauka ƙasa.
Alishin gari ya sa kawa.
Ka kaura gawa, sannan gaba yau kai. Allah koro da Murtala mai jaki. Allah koro da Murtala mai jaki. Sai ya ba Daudini, Daudini. A dole ne kai, in ja dan mata. Yanci. A lokacin su Ado Binanci, lokacin su Maje Binanci, lokacin Nuhu Malam, in na ce Binanci sai an ban kuɗi. Zaune sarki a duniya, ɗan ƙananan yara kowa ya sa riga te. Ɗan ƙananan yara kowa ya sa riga te. Kamar nan ta yi ta ba ga alayo dogon asali.
Kamal na wuta-wuta a dogon Asamu.
Dogon asali, kamar nan ta yi ta ba ga alayo.
Kamal na wuta-wuta ne da dogon Asamu ake ta ɗauki ba daɗi.
Tun da ya riga ya ɗauki lauyoyi na jihar Sokoto ya zo babban lamba.
Kamal na wuta-wuta na ɓangaren Gurmaɗa mai dogon ƙasa, sai dogon Asamu na ɓangaren Jamus mai hula ga kai ne da kuma a wando bulu gajere ya kai ma Kamal ƙafa.
Jami'a ta jami'o'in damben Najeriya. Sokoto birnin Shehu. Jihar da adda gona Dr. Ahmad Ali ɗan Ali Baba Ali Dakta.
Kamal na wuta-wuta da dogon Asamu.
Ka haka ko ka haɗi ko ya haɗi.
Ga dai damben nan.
Ne za su tabbata jihar Kebbi tarayyar Najeriya. Nan ne ake fafata wannan baƙin aikin. Ɗan kai ka ko ka haɗi ko ya haɗi.
Ga damben nan da dogon Asamu.
Mutane dogon asali kamar na wuta wuta ba hagu alayo.
Kayya ya kai ma Kamal bugu, wallahi ya samai. Ma Kamal akwai cin bugu.
Yanzu ya nuna haɗi an buga.
Ga damben nan da yana ta ɗauki ba daɗi.
Yanzu ya nuna haɗi amma sai an buga agogo.
Kamal na wuta-wuta, dogon Asamu.
Dan da riko ba ko kuwa ga wannan dan da kai.
Ga damben nan dai. Kamal wallahi ya kai mai mugu bugu ya zama da shi.
Hadari da sai ya kana ganin matar ka zai cika da kai a sake a sake a sake a sake a sake.
Amma ina ya ƙi haɗuwa wallahi. Wallahi ya ƙi haɗuwa.
A sake. Sannan ba sauƙi ciwon harna abin ba daɗi ruwa da gishiri ne.
Ya canye bugun, alƙalin wasa ya ce su je su sha ruwa su dawo.
To ga damben nan dai an dawo turmi na biyu tsakanin Dogon Asamo.
Dawo turmi na biyu. Tsakanin dogon Asamu da kuma Kamal na wuta-wuta. Kamal shi ma ya je ya sanya hula.
Wanda faɗin zamrau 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 malami
Aminu kai. Aminu. Hey.
Ga damben nan dai Dogon Asamo ya mai ƙafa.
Waka gunumi.
A gaje mana siya goga bale na yawo da
Dai dogon a sama ya amai salibi kamar ya kai mai bugu. Kamal ya canye.
Ga damben nan dai.
Wallahi cikin yan dambe akwai masu ran kare. To ina kyautata tun wallahi Kamal na ci. Ga damben nan dai.
Hadda Kaduna, ta zaka don wanka
Ga damben nan dai. Wallahi ya sake ya matsa Kamal.
Kasere maza jiya gogo, bale na yarda ba su. Halaka se, bakwai na
Kamal na wuta wuta.
Ga damben nan dai an dawo.
Dogon Asamu.
Ba sai mutu dole ka halaka se kayo Hausa marukai dai zaki rage ƙarfi ka halaka se yawa dangaka halaka se mahaukacin cita dole ka halaka
Ga damben nan dai.
kuma ɗan tafi halaka se ɗan sanyin nashe suka kuri dada ɗan ɗauko shi ta halaka. Ina wanda bai da lamba yanzu muna sami lamba ɗan gaba. Umar Gundumi.
Mu ina romu mu dai Allah ya san ba mu kowa da shari.
Ya yi mai ƙawa ga baki.
Tun da ka kashe noma ka buge sani malami ka
Halin girma ne. Alhaji mai gangan bare na bar halin girma ne.
Ku bari rashin ƙari sai.
Alhaji mai gangan bare na bar halin girma. Sarkin yaji. Ya ne maka sarkin yaji na sanata Ali bare na bar halin girma sarkin yaji. Ya ne maka sarkin yaji na sanata Ali bare na bar halin girma. Na ya mana gwamna gwamnan jiha bare na bar halin girma. Na sarki ya ma'ali bare na bar halin girma na ɗan mara na biyu ka mari. Baban Yazid baban Isa bare na bar halin girma ne.
Tsakanin autan Bahagon Inda na ɓangaren Jamus.
Sannan ko
Duk da dai duk wandon nasu kala guda, amma dai guda wanda ya yi baki shi a aljanan Aliyaro.
a sannu da fama abu ya bare ya sha banza.
Shi kuma wannan ɗayan shi ne autan Bahagon Inda, shi ke ɓangaren Jamus wanda
Ya bai ban jamawa, uban jamawa mai yawo mai sara.
muke ɗauko bayan shi mai kallon huskar kyamara mu kuma shi a aljanan Aliyaro ɓangaren Gurmaɗa ya sa kai shi bayan hili.
Mai maza mai goro ban jamawa bare na bar halin girma jamawa.
Galin wasa ya ce su sha ruwa su dawo.
Sannu da fama.
Alhaji ya nusa mai agogon hannu in ga na shi ban gane
Turmi na biyu ana ga aljanan Aliyaro.
Abin san bakin zamana yau.
Garan da nan autan Bahagon Inda ya kai mai mugun bugu, amma dai ya canye.
Alhaji Bello mai kalluwa mutume na shi ma.
Ga damben nan shi ma ya kawo ma autan Bahagon Inda bugu, shi ma ya canye. Ga damben nan shi ma ya ƙara kai mai, la ilaha illallah. Ga damben nan dai.
Alhaji Umar Kwanta Gora na gode mai shi ma na san bakin zamana.
Autan Bahagon Inda an yi tare. Ga ce yana jika ce gabai.
Alhaji Abubakar ɗan Soro shi ma na san bakin zamani ne.
Ga damben nan dai. Galin wasa kai da uba. Aljanan Aliyaro ya hannu ya ce ciwon hannu ne ya tashi.
Abun gida mu ka kyauta shi ma bakin zamani na. Na san tare haka. Sai yana bayan kyauta don na san Dogar da ya kware yana domin Abubakar ɗan Soro wannan ciyama ya yi ciyama. Kuma ga Alhaji Darja shi ma bakin zamani na. Alhaji Dabata shi ma na san bakin zamani ne. Dambara Na ƙara ruwa. Gidan gidan ɗan kande, Allah da zamani ne. Tawa mai gidan gidan ɗan kande, Allah da zamani ne. Sannu da fama ka na gari ba, har na shagon jango.